Wanda ya juya mushi ba sai ƙyale shi, za mu haɗu da shi ya Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi Allah yake faɗa saboda babu wani ƙofa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sai ta babullahi a'ala, babullahi akbar, Muhammadur Rasulullah. A gaban ka jina ce maka ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yace ya Rasulullah, sai ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku neman tsanantuwa zuwa ga Ubangijinku. Waye tsanantu ɗaninmu kawai za mu bi zuwa ga Allah sai ta babullahi a'ala, babullahi akbar, Muhammadu Rasulullah. Tsani zuwa ga Allah shine Muhammadu Rasulullah, shine tsani da za a biya tafi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saka ji nan yana ce ne tilka ayatul lahi natluha ilayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin. Yace ya Rasulullahi, mu muke biya maka waɗannan ayoyi daga ƙwarya ta gaskiya, kuma wallahi ya Rasulullahi kana cikin zaɓaɓɓuwa zaɓaɓɓu mu babu kamar ka ya Rasulullah. Shi yake da wannan. Ko kuma ka ji gefe yana ne kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Yace musu ya Rasulullahi, gaya musu, ya ce ni da kuka ganin nan mutum ne kamar ku, amma sai dai ina da personal discussion ina da ni da Ubangiji. Ni ana mun wahayi, ni ana mun wahayi, ko dai ku yarda Allah ɗaya ne, shi ne dai abin bauta, amma matsayi na fa da na ku ta bambanta. Ina da personal ganawa ni da Ubangiji na mahalicci na subhanahu wa ta'ala. Nan zaka ji na mai ko ta ina zaka ji ya zo ya cika. Duk yanda zaka bi sai ka ga Allah na nuna maka fa annabin fa daban ne.
Kaji.
Duk inda ka zaga sai ka ji Allah na nuna maka mai annabin fa daban ne. Yana nuna a'a ya bambanta, kuma baya bukatan ta sai da wannan annabin, baya son ganin ta sai da wannan annabin, baya bukatan ibadanka sai ka bi ta babullahi a'ala, babullahi akbar, Muhammadur Rasulullah. Shi yasa yake ce maka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yace koyi na gari na cikin wannan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ibadanka sai ka zo ta wurin shi, kashi zai shigo, kashi ake karɓa, kashi ake samun Ubangiji da shi. Wannan annabin shi ake kai ga Allah, da wannan annabin shi ake samu abin da ake nema, da wannan annabin ake koyi wurin bautan Ubangiji, da wannan annabin shi ake san yadda za a bi Allah, da kuma shi ake samun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To kaji yadda annabin yake, sai kaga to duk yadda ka zo, duk ta yadda za ka bi, duk ta yadda za ka tafi, ba ka iya tafiya sai da shi. Shi kuma ya riga ya sasanta da Allah. Duk abin da ake nema sai ka bi ta babullahi a'ala, babullahi akbar. To ya zai shi ke da ba abin da za ka yi sai koyi da shi wurin ibada. Sai me? Sai soyayya. Kamar yaya? No limit, ba geji, ka tsananta a son shi, ka tafi rai da jiki da hankali da tunani da komai ya zama ka tattara ka miƙa mishi, ka ba shi duka. In baka ba shi duka ba kana ƙaramin kujera, sai ka miƙa duka. Ya ake ba shi duka? Ka samu lokacinka da hankalinka da iliminka da tunaninka da arzikinka da ɗabi'anka da kyakkyawan mu'amalarka da komai, ka tattara ka ba shi duka. Idan ka ba shi haka sai kuma ka same shi haka. Yanda ka zo mishi haka za ka same shi. Sai dai kai ka canza, amma annabin baya canzawa. In ya ce eh an gama, sai kai in ka juye baya, annabi baya juye ma halitta baya. In ya juye baya ina za ka tafi? Babu ba yadda za ka tafi. Duk yadda za ka yi, in ka juye ma annabi baya, kanka ka zalunta, kai ka juye ma kanka baya. Amma shi yanda yake haka yake, baya canzawa. Ma'aiki na son al'ummansa, yana son al'ummansa, yana son al'ummansa, baya son su hallaka, baya son su hallaka. Ko ta ina za ka gaira su. Shi yasa ni abin da yasa sahabbai suna burge ni kenan, jarumai su burge ni, har na tuna da yaƙin Motar. Lokacin da aka zo Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni za ta fi yaƙin Motar. Aka shirya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan yaƙi za ta bi bisa umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Za a fita a tafi yaƙin Motar a ja isar da saƙon wa Allah subhanahu wa ta'ala don kafa tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Su yaƙin Motar aka yi da ƙasar tarin Rumawa ne. Rumawa su suke da wannan yankin, su suna da ƙarfi na yaƙi da bautan gumaka, suna da jarumai wanda ba su juye baya.
Za su haɗu kuma da tsageru wanda ba su san sun fi so mutuwa da rayuwa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce a kira a haɗa tawaga mutum 3,000 za su tafi wannan yaƙi bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka tara tawaga, ya zaɓi Zaid bin Haris, ya ce kai za ka riƙe wannan tuta, amma idan ka yi shahada ka ba Jafar bin Abi Talib, in ka ba Jafar in yi shahada ka ba Abdullahi dan Rawaha. Aka shirya wannan tawaga, aka shirya aka.